Sai dai ya ji ne, amma wani wanda zai ce ya san su personally haka, ya san su personally, babu shi.
You're recording, you should be recording, Budi. But kai baba, kai ne kawai wanda mun samu wanda ya kai ka actually ka yi aiki da wannan mutumin.
Haka.
So shi ya sa muna magana mun ce yanzu ya zama kaman abin da muna karɓa daga hannunka yanzu ya zama tarihin ya zama is very very important because ba wanda ya taba ba mu wannan irin tarihin.
To baka sami mutum ba ka ba da tarihin yaya?
Gaskiya ne.
Mama Milkatu da nake gaya maka, na same ta a cikin yadin a church din. Daga Pastor Kure sai ita. Church na Bishara 1 wanda suke da shi yanzu, ni da Paul muka yi sanadin sake gina shi. Da wanda ke wurin bai kai haka ba, ɗan kankani ne wanda da suke amfani da shi. Mu muka yi organizing, muka sake gini da gidan pastor ɗin da meye duka. Mun zo da Pastor Kure da ya kai ritaya, mun mashi ritaya. Sai Pastor Reverend Danjuma ya zo ya karɓa. Daga Reverend Danjuma sai Reverend Yusufu Baro ya zo ya karɓa. To yanzu ban san wa yake wurin ba.
Ka tuna da lokacin zuwan Baba Bature Mai Magani?
A'a, ni na same shi.
Ka same shi kawai a church ne?
Na same shi. Ba na ce maka ga lokacin da ya zo ba.
Okay.
Na same shi church. Muna wakansa, muna Baba mai magani na nan, Yesu.
Baba, ka fara kai mana wakan nan kuma don Allah. Numfashin da ya wuce nan ban kama ba.
Practice da muke yi, Baba mai magani na nan, Yesu mai jin tausayi. Mun je mu nemi warkewa a wurin Almasihu. Yesu suna mai daɗin ji, ba mai kamansa ba mai fi. Ina son sa kamar me Yesu mai jin tausayi.
So inda an kama wakan nan kenan, da madadin Baba Mai Magani ne?
Eh.
So mutane a Jos sun san shi, sun waye shi.
Wai, ai tsofin Hausawa, tsofin da sun mutu ma, sun mutu da sunan shi. Da wato, kasan wahalar da ake ciki shine addinin nasu abin kamar sun sha a ruwa. Wani abu ne wanda an riga an rikita kunyansu, ba za su yarda su bari. An ce musu shine abin da zai kai su aljanna. To, an daure su. Idan sun bar addini, to ba su da sauran wani addini. Shi yasa kaga yawancin suna bi ne kawai. Ba don sun san, sun yi karatu, sun san abin nan ba.
Shi Baba Mai Magani, shi ya focus a yin bishara ma Hausawa.
Eh.
Domin me?
To, abin da ya kawo su a Najeriya kenan. Sun zo su yi bishara. In ba don bisharan ba, duk wani makarantu da kake gani ɗin nan, ai bisharan ne ta sa su sun gina makarantu. In ba da ba a karɓe su ba, sun gina makarantu, shi yasa mutane sun yarda da su, ana karantar da su.
Mene ku kun koya a hannun shi Baba Mai Magani a lokacin da kuna riƙe mishi jaka a kasuwa?
Eh to, abin da zan ce mun koya shine, abin da yake yi ya sa mun gaskanta da Isa Almasihu. Ba yadda za a yi a rinjaye mu. Ka san bayan da na yi aiki a Kaduna da Sardauna shekara 6 muna aiki tare da shi.
Ɗaya daga cikin direbobinsa. Ba abin da bai yi ba ya rinjaye ni zama musulmi. To, bai iya ba. Wani lokaci da mun je Nguru, mun je mun yi aiki a wurin. Don ni da aiki na, wanda ya haɗa ni da shi, na iya aikin sinima, ina operating abin na sinima.
Projector.
Projector. To, inda za a tafi duka, zan fara zuwa nuna sinima. Duk fotuna da suke da shi, zan je in nuna. To, su Hausawan nan sai su zo su buɗe baki kawai, har kuda na shiga, ba su san wani abu haka ba. To, ya yarda da ni domin ni ina ja hankali su Hausawa idon su buɗe.
To, shi Sardauna wane irin mutum ne?
Basokoce ne, ɗan sarauta, amma ba na sarautan asali ba. Don shi ba ɗan sarautan Fulani ne sosai ba.
Amma shi jikan Usman Dan Fodiyo ne?
Ba da wani. Su ne asalin Sokotawa na da a wurin. Na san har ƙauyensu, Raba.
Okay. Ɗazu ka yi magana ka ce wai Baba Mai Magani yana zuwa preaching a cikin garin Jos.
Eh,
A ta ina ne da yake zuwa?
A kasuwa.
Ta wane kasuwa?
Tsohon kasuwar Jos tun ba a gina ta ta zama kasuwa. Da akwai wani wuri da har aka keɓe mashi wuri. In ya zo sai ya tsaya wurin, ya rera waƙa, ya yi bishara.
Ka iya tuna da ko wani wakan da yana rera?
Kai, ya ce maka yanzu mun tsufa. Waƙoƙin da yake rera suna da yawa.
Kuna rera wakan, ku yaran da kuna bin shi, kuna riƙe musu jaka, kuna rera wakan?
Kuma mun koya, a'a. Mun koyi rera waƙa. Ka san ya yi ƙoƙarin koya mana ajami ɗin nan ma.
Ya ƙoƙarin koya muku?
Eh, ajami ba. Ka san ajami?
A'a, baba, ba mu san.
Shi kamar rubutun Kur'ani ne, amma kuma ba Kur'ani ba. Ana iya karanta shi da Hausa. Ajami an rubuta, an yi rubutun shi sosai a Kano. Mu dai abin da ya sa ba mu mai da hankali ba don ya shafi Hausawa ne sosai. Hausawa ne suke amfani da shi.
You wanna add?
I think maybe it's the writing of Irin rubutun mutanen Mali na da ko Hausa, Maguza, wannan ajami ne.
Ask him. Tambaye shi.
Eh to, ban san ko na Mali ne ko na Maguza. Maguzawa ma sun koya ma, ana ce da shi ajami.
Okay.
Ko ina ka kira kalman ajami sun san shi.
So shi Baba Mai Bature Mai Magani ya iya Hausa?
Mai kyau. Ka san su Hausawa, Turawa lokacin, idan sun zo, za su zo nan sai sun yi ƙoƙarin koya Hausa.
A cikin interview da muka yi, da an gaya mana ita Mama Milkatu da tana koyas ma Baturai da Hausa ne don su iya yin bishara. Wai da aikin da take yi kenan. So, ban san ko kuma an ce ta yi aiki da shi Baba Mai Magani ɗin a da. Ban san ko ta koyas mashi da Hausa ba ne ko ya?
Baba Mai Magani ta same shi da Hausan shi. Ba ita ce, ita ba ta da Hausan da za ta koya mashi. Kai, don a lokacin ma, ai, ko ni ma na fi ta Hausa, balle ta koya mashi Hausa ina.
Da Baba Mai Magani ya zo, mene ya same shi?
Ya kawo ga ciwon shi?
Na ce maka Na tafi Zaria, na bar shi Jos.
Kana Zaria lokacin? Okay.
To na zo na ji mutuwan shi ina Zaria.
Okay. Kuma mun ji wai da ya yi annabci kafin mutuwan shi akan wani da zai zo da zai yi wa'azi da kwazo ma Hausawa. Ka san da wannan?
A'a. Ba wanda ya bani wannan labari.
Wai shine, kai, these people with these bikes. Sai ka ga ana yin haka kawai da shi daɗi.